Ni dai kam gaskiya hankali na bai kwanta a tafiyar nan taki ba, Dija.
Ni kaina ba na son wannan tafiyar. Ba na son wannan tafiyar, amma in har zan samu sauyin rayuwa, in bar wannan rayuwar da nake ciki, ya fi min kawai in tafi. Amma na san zan yi kewar ku.
Ba komai.
Mu ma za mu yi kewar ki, Dija.
Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba nan, ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa.
Komai nisan jefa. Ina ta kokawa, ina ta takawa, ina ta jan kamar ba.
Salamu alaikum, inna. Zan tafi gida.
To, Dija, Har za ki wuce?
Na'am. Eh, zan tafi.
To, ki gaida Hasiya.
Za ta ji insha Allah.
Yaya zanye ne?
To, Dija, sai an jima, sai na zo.
Kuka zanyo ne?
Sai kin zo.
Koma mene?
Na ina.
Ni kan me yake damun Dija?
Ni Dija za ta bar garin nan gobe.
Za ta bar garin nan, ina kuma za ta je?
Birni, inna.
Birni?
Wai Baba Asiya ce ta samar mata aiki a birni, za ta ke kula da 'ya'yan wata mata. Daga nan sai ta ci gaba da karatunta.
Baba Hasiyan ne ta samo mata aiki a birni?
Eh inna, shi yasa ga baki ɗaya hankalinta ya tashi. Na ga ma kamar ba ta son tafiya ne.
To ta ce ba ta so mana.
Eh inna, kuma babanta ma ya sani, kuma kin ga za ta samu damar ci gaba da karatunta.
Malam Kamilun ma ya amince ta tafi?
Ya amince.
Hai. Na sarki. To, Allah ya ba da sa'a.
Amin inna. Ai wallahi tunda umman Dije ta rasa a gidan nan take shan wahala. Tausayi take bani.
Ai Sabira, ba ke ba. Ni kaina na ga yarinyar nan tausayi take bani wani lokaci kamar in zubar mata da hawaye.
Wallahi.
Na sarki. To, Allah isa tafiyan ya zame mata alkhairi.
Amin inna.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba mara tausayi. Zafi cikin sanyi.
Na ɗauka za ki ji tsoro ne ai.
Tsoro da rana?
Ba a jin tsoro ne da rana?
Ai babu abun tsoro da rana.
Ina za ki je ne kike ta tafiya daga kanki a ƙasa?
Gida za ni.
Gida? To shikenan, kin samu ɗan rakiya.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Za mu iya tafiya ko? Hajiya Dija. Na lura kaman akwai abin da yake damunki.
Me ka gani?
Walwalarki na gani ya saba da yadda yake kullum in muna tare.
Idan muna tare da ke, farin ciki ƙara ƙaruwa yake. Don koda idan wani ya zo wucewa, ya san muna cikin farin ciki. Amma yau ko so ɗaya baki ɗaga ido kin kalle ni ba. Ina son ki faɗa min me ke damun ki.
Komai nisan jefa.
Dija, kuka kuma? Kada a ce maganganun da na gaya miki su ne suka sa ki kuka.
Tunanin sa ƙafa na bar garin nan shi ya sa ni kuka. Tunanin soyayya da rabuwa da kai shi ya sa ni kuka. Tunanin nisan zango da zan yi na bar garin nan da sauran 'yan uwa da abokan arziki shi ya sa ni kuka.
Me yasa za ki bar garin nan, Dija? Me yasa za mu rabu da juna?
Zamana a garin nan ya ƙare, sai dai zuwa hutu. Babu Asiya ta samar min aiki a birni.
Amma me yasa za ki bar garin nan? Alhalin ba kya so, ko dai tirsasa miki aka yi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa.
Dija.
Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga ƙishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna.
Man Jibrin, lafiya haka?
Wata rana ba ma ki sani shi
Irin wannan alhamdulillah haka?
Ai dalilin yin hamdalan shi yasa ma ka jiyo sauti na.
To me yake faruwa haka?
Wani babban al'amari ne ya same ni.
To Allah Ubangiji ya sa alkhairi ne, menene ya faru?
A haba kai kuwa. Ai sai mun fi haka yawa.
Ha, haka zaka ce abin sirri ne.
Sirri ne.
A to alhamdulillah, Allah Ubangiji ya fishe mu alheri.
Amin.
Na taya ka murna.
Masha Allah.
Man Jibrin, man Jibrin. Man Jibrin, man Jibrin.
Duniya da ayyana.
To ita kuma wannan me ya same ta? Dija. Dija. Ha. Me kuma ya faru kike kuka?
Ba komai.
Ah, ba komai yanzu na zo na tadda ke kina kuka sai ma da ni shigo fa ne miki magana sannan kika ansa. Kuma gashi nan kukan kike yi. To ko zuwa bannin ne ba kya so?
Me ke faruwa? Me ke
Kin ga Dija. Ke tunaninki kina tunanin kaman za ki bar wani abu ne a ƙauyen nan. Bari ki ji, wallahi ko ni na samu damar da zan bar ƙauyen nan zan bari saboda babu komai a ƙauye sai wahala.
Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa.
Kina ji na? Kuma birnin nan da kike gani, birni inda za ki je ki ji daɗin rayuwarki ne. Kin ga ga lantarki, makwanci mai kyau, hanyoyi mai kyau, ke za ki nishaɗantu, za ki ji daɗinki, wanda za ki kwanta da kyau, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, komai a wadace. Kuma sannan mutanen nan da za ki zauna a gurinsu masu kuɗi ne fa. Ina gaya miki, za su biya miki kuɗin makaranta, za su biya miki komai da kika sani, komai su za su yi miki. Da haka za ki samu ki cimma burinki.
Wai ba ke kika ce kina son ki zama likita ba ne?
Haka ne, ina da burin zama likita.
Alhamdulillah. To idan baki je birnin kin yi karatun ba, ta ina za ki cimma burinki? Hmm? Dija, kuma sannan da akwai da yawa abin da kake so a rayuwa, wallahi sai ka bar mahaifarka, don mahaifa daban, ma'azurta daban. Ba ki da labarin cewa manzo sallallahu alaihi wasallama sai da ya bar Maka ya tafi Madina, sannan ya zauna ya kafa daula ta musulunci? Hmm? Ke ma haka za ki zo, so idan kika zo kika tafi birnin nan, kika je kika yi karatun ki, shine za ki samu ki cimma burinki, ki zama likita, ki zama abu a fari a cikin mu.
Amma ba na so na yi nisa da ku, na tafi baƙon guri inda ba zan rinƙa ganin ku ba.
Kin ga, wannan fa ba zai zama wahala ba. A birnin nan idan kika tafi, suna fa da waya. Kuma idan kina son ki ji daga gare mu ne, za su baki waya su sada mu da ke mu yi magana. Kuma sannan idan aka yi hutu, za fa ki dawo gida ki zo ki hutunki. Kin gani? Ai kar ki damu ma mu da mu. Kuma ma sannan duk abin da kake so ka cimma buri a duniya ko, wallahi sai ka yi haƙuri. Kuma sai ka wahala. Sannan za ka ci daɗi. Ko ba haka ba?
Haka ne inna.
Yawwa Dija. Amma ba ki tsaya ki yi tunani da kyau. Zuwa birnin nan ba wani abu ba ne ba, ki saki jikinki za ki samu arziki kuma ki samu ilimi. Kin ji?
Haka ne.
Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, ki cire duk wata damuwa a ranki. Ki yi tafiyar nan, Allah ya ba da sa'a. Kin ji ko? Kina ji na? Ba wani abu, ki kwantar da hankalinki, ba komai. Idan kin gama yankin tsakin tsanki, ki zo tsakar gida sai ki taya na aiki. Kin ji ko ya albarka? Yawwa Dija ta. Yawwa Dija likita, Dr. Dija. Yawwa. Kin ji ko?
To inna.
An tafi kya taho ko kin gama ki saki ranki. Kin ji Dija ta? Yawwa.
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne, kuma mene ne ne, ƙarshe ƙarshe ne dai, komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Man Jibrin, lafiya da ragowar rana a sama za ka haɗa kaya ka ce za ka tashi?
Gaskiya zan tafi gida.
To saboda me za ka tafi gida yanzu, Man Jibrin?
Saboda na kama dahir, na gaji da jiran tsammani.
Ka kama dahir kamar yaya? Yi mun bayani yadda zan gane.
Kai dai ka san yadda kasuwan nan ta tsaya cak. Kullun zama nake na yi ni haka. Na ta in baka manta ba jiya kai ka ban kyautan 200. Ina hamdalan da ka ji na yi ɗazu?
Eh, ɗazu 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 na tuna.
To akwai wani aboki na a Katsina. Shi ya turo min 10,000. Ya ce na ɗan rage sabgogina. To tun da na samu wannan 10,000 na ji na ɗan da hayyaci na. Nake so kuma kaga na fito daga gidan na basu haka. Yanzu so nake na koma na je na ɗan rage wasu 'yan abubuwan. Alaba shi gobe idan mun dawo sai mu ɗora.
To in banda abin ka Man Jibrin, ai na ji uzurinka. Amma yamma ai ba te ba. Idan ka je gidan nan zaka iya zuwa gida ka kai musu duk abin da za ka kai musu ka ƙara dawowa. Amma yanzu ka tafi shikenan kuma sai Allah ya kai mu kenan kake nufi? Ka san me Allah zai mana zuwa anjima, baka san me Allah zai kawo ba.
Haka ne Falalu. Amma dai ni zan tafi. Allah kai mu goben mu ga abin da Allah zai yi. Allah kai mu goben. Da yau da goben duk ɗaya ne.
Shikenan Man Jibrin. A gaishe da iyali.
Na gode Na gode sosai.
A gaishe da su. To ni ma na gode. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Yawwa.
Tsare mu da dukan kunci ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci. Kai mana komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Yawwa ma Rabiu. A kafe ɗin da kake da shi, Wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi da Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi da diabetes ko hawan jini wanda aka fi da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure AS da AS muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Wa alaikum salam. A'a. Jibril.
Na umma.
Kai ne ka dawo haka da wuri?
Wallahi umma, ni ne wani ɗan samo ɗan abin da za a ɗan girka ne. Ɗan taliya ne da shinkafa na auno.
To Allah maka albarka.
Amin umma.
Za ka koma kasuwan ne?
Gaskiya umma ba zan koma kasuwan nan ba. Saboda in na koma ma ba wani abin da zan je ne. Gara kawai na tsaya na taya ki aiki.
Jibril kenan. To banda abin ka Jibril, aikin guda nawa ne da har sai ka taya ni?
Umma, komai kankantar aiki kina buƙatar na taimake ki a kansa. Ba don komai ba saboda tun ina jariri kike renona, kike wahala da ni, babu mai taimaka miki. Yanzu na girma, ya kamata a yi na taimake ki.
Gaskiya ne. To Allah maka albarka. Na gode Jibril, sannu.
Amin umma.
To yanzu ka san abin da za a yi? Je ka ɗakin ka kaɗan huta. In ya so an jima sai in kira ka in gaya maka abin da za ka yi mu.
To umma.
Yawwa.
Amin umma.
Na gode.
Amin amin.
Komai za ya shuɗe, uba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa.
A Laraba.
Na'am.
Na sa Hasiya ta kira ki ne saboda mu wata muhimmiyar magana.
Dama na san magana ai ba ta shige haka ba. Jidda za ta koma birni? Kai.
Eh gaskiya kam maganar haka take. Saboda kin san an ce yaba kyauta tukuici. Ko babu komai wannan namijin ƙoƙari da kika yi, kin yi zumunci.
Kuma akwai buƙatar a nuna miki an yaba ana kuma godiya. Babu shakka na ji daɗin wannan abu da aka yi.
Babu komai, Malam Kamilu. Wallahi Dija kamar ni na haife ta a cikina. Da kuma ai na kowa ne.
To amma sai dai Allah ina son ɗan jawo hankalinki. Sanin kanki ne Dija marainiya ce, duk duniya ba ta da kowa in ba ni ba. Ni kaɗai take da shi, ni ne gatanta.
Ha ba malam. Kana nufin ni ba na cikin rayuwar Dija?
Ai gaggawa kika yi, kin ji na gama kai aya ne?
To ai malam, gani ne baka ambaci sunana ba.
To Laraba, duk wani abu da ya shafi Dija ya rataye ne a wuyan mu baki ɗaya. Don haka ki sani ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu akan wannan kiwo da ya ba mu. Asiya kuma ta sanar da ni kamar yadda na gaya miki wannan abin alkhairi da kika yi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Amma fa a riƙe amana dan Allah dan Annabi, a kula min da yarinyar nan.
Insha Allahu babu komai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah kuma ya sa mu dace dan Nabi'in Rahmati.
Sai dai ina fatan zan riƙa samun labarinta lokaci zuwa lokaci.
Insha Allahu babu komai. Za ka sama bi izinin
To alhamdulillah.
To malam ma idan ta zo suka samu hutu, ai za ta dawo, sai ta zo nan gida sai ku ga juna sai ku gaisa.
To alhamdulillah. A Asiya, ni zan fita. Dama jira nake Laraba ta zo mu magana in fita.
To shi kenan malam.
Yawwa. Eh, to madalla.
Babu komai, in Allah ya da Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Ai ta fatan ai ta yin addu'a.
Amin, amin, amin. Laraba, na gode. Na gode. Masha Allah.
To malam, a dawo lafiya.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Da haɗina da ko in masa magana zancen wannan ɗin nan, bunsurin nan.
Ki ji mutum. Ƙawata?
Ki ji ɗaukaka tsoho da tsoho afo. Ke ki ji ɗaukakan mutum la. Malam ashe haka ike? La ilaha illallah.
Gaba ɗaya ciki na ɗau ruwa.
Ɗaukaka tsoho afo. Ke ki ji malam.
Ras.
Rimin gado kenan. Ah! Hey! Kafin a fara kawo miki masu kyan? Tun kafin a fara kawo miki shine malam zai zo ya kawo na kasa a cikin wannan lamari.
Ina dalili?
Ah! Ina son ki ce wannan saniyar?
Abokina. Lafiya kuwa? Na ganka a cikin irin wannan yanayi.
Abokina, menene ma bai damuna?
Me ke faruwa?
Dija ne wai za ta koma birni da zama.
Birni kuma? Me zai kai Dija birni?
Wai za ta koma can da zama, za ta bar ƙauyen nan.
Ka ce lokacin rabuwarka da Dija ya zo.
Haba Garbati, ya da wannan magana kai tsaye kamar ka zo da ita a cikin zuciyarka.
Ka yi haƙuri, ba wai da wata manufa na faɗa ba. Kawai na duba ne a ce yadda ka shaƙu da Dija, ku samu wannan tazara, ita tana birni, kana nan, to ta yaya soyayya za ta yi?
Wallahi shi yasa ka gani nan nake ta saƙe-saƙe, na ga wani hanya zan bi in hana Dija zuwa birnin nan.
To wai tukunna ma wajen wa za ta je a birni? Ko suna da 'yan uwa ne a can?
Ba su da kowa a birni. Ƙawar innarta Laraba ɗin nan, wai tana da ƙanwa a birni, shine za ta je ta taya ta duba yaranta.
Laraba?
Eh, Laraba.
Ka ce aikatau za a kai ta.
Ta ce dai za ta ɗau nauyin karatunta har zuwa jami'a.
Shikenan kawai, ka ce Dija ta fi ƙarfinka.
Ban gane me kake nufi ba, abokina.
Ɗazu ina shakkun rabuwarka da Dija, amma yanzu kan na samu tabbaci.
To me kake nufi da ka samu tabbaci yanzu?
Yanzu kana tunanin Dija za ta je birni ta shiga jami'a, ta je ta ci karo da samari 'yan birni, ta tuna ta dawo ta saurare ka?
Haba Garbati, yaya haka? Tun da ka zo nan gurin kake ta kaɗa min hanta, kake ƙara min damuwar da yake cikin zuciyana. Kai da ya kamata ka lallaɓa ni, ka nuna min yadda zan yi in hana ta zuwa birnin nan. Amma kai har ka kai ta birnin,
Ka raba ta da ni, ka haɗa ta da wani samarin?
Kai haƙuri Musa. Ka sani da faɗan gaskiya ɓaro-ɓaro diyan da ta zo. Dija fa birni za ta tafi, sannan a birni za ta shiga jami'a inda maza suke ƙura a daka. Ta yaya kake tunanin soyayyar ku za ta yi ƙarko har zuwa lokacin da za ku yi aure?
Yaya zanye?
Amma ba fata nake maka ba. Daga lokacin da Dija ta sa kafa ta fita daga garin nan, to soyayyar ku ta zama gawa.
To yanzu abokina, ya kake son na yi? Ta yaya zan ceci soyayyar mu?
Ɗayan biyu ne. In ma ka kai kuɗinta a ɗaura muku aure, ko kuma ka bi ta birni ku tafi tare.
Wa na sani a birni? Ta yaya zan je birni abokina? Babu wanda na sani, kai kanka ka sani.
Kuɗin aurenta za ka biya kenan.
Abokina, a ina zan samu kuɗin auren Dija? Ka fi kowa sanin yadda nake ciki.
Ban manta ba, amma kai ka manta da Dija muddin ta tafi birni.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa.
Ka yi haƙuri abokina.
Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga ƙishin ruwa abinci masai na yi garuwa.
Jibrin, kaga kana ta ƙorafi ba ka samun aiki a kasuwa. To yanzu gashi yau ka je ka samu har kayo mana cefane ka kawo mana. Shi yasa aka ce duk halin da mutum ya tsinci kanshi ya gode wa Allah.
Umma kenan. Umma, ai wannan abin da kika ga na kawo ma ba a kasuwar na same shi ba. Abokina na Katsina Safiyanu shi ya kira ni muke gaisawa, sai nake faɗa masa halin da nake ciki. Shi ne ya turo min wannan kuɗin, shi yasa kika ga na yi wannan cefanen.
Allah sarki, Allah ya masa albarka.
Yauwa Umma.
Na'am Jibrin.
Na ce ba wannan gaskiya Umma, zamana ba aikin nan ya ishe ni. Saboda idan na je kasuwan ba wani abun kirki nake samu ba. Abin da nake samu baya isa na ko abinci na saya a kasuwan nan. Ballantana kuma na miki wani guzuri.
Jibrin kenan, ka ci gaba da haƙuri. Wata rana zai wuce.
Umma na sani, amma ai dole na tashi na nema. Saboda na hutar da ke wannan rayuwar yau akwai gobe babu.
To Jibrin, ai yanzu ma ba a zaune kake ba. Kullum fa sai ka fita kasuwa.
Haka ne Umma. Amma kasuwar tamu ce ba aikin. Kin san harkar ɗinki musamman sai wasu sun zo sun sayi gwanjo, in nan ya yage ka yi musu faci ko kuma ka gyara musu nan ko kuma ka rage musu tsayin kaya ko wani abu. To ba kamar maƙotanmu Katsina ba. Safiyanu ya faɗa min cewa a Katsina suna samun aiki sosai, wani lokacin ma har yana rasa yadda zai da aiki.
To Jibrin, ko Katsinan za ka koma ne?
Gaskiya Umma haka nake tunani. Amma babban abin da yake ɗaga min hankali yadda zan tafi na bar ki ke kaɗai.
A'a, in dai dan ni ce, kar ka damu Jibrin.
A'a Umma, dole na damu. Saboda wallahi ba na son na yi nesa da ke.
Allah yana nan.
Haka ne Umma. Amma dai wasu abubuwan ba kamar ina kusa da ke ba.
Jibrin, Katsina fa ba nisa. In har kana so ka ganni ba wahala. Bare kuma wannan lokaci na waya, kullum za mu rinƙa yin waya muna gaisa.
Umma, waya tana sada zumunci.
Haka ne.
Wannan haka yake. Amma fa, Umma ba kamar ina kusa da ke ba.
Haka dai Jibrin, ka daina damuwa. Ka je Katsina ka nemi halaliyarka. Ni kuma zan taya ka da addu'a. Allah ya ba da sa'a.
Amin Umma. Amma dai zan tafi. Amma dai Umma hankali na ba zai kwanta ba ne.
Me yake ɗaga maka hankali Jibrin? Kai tafiyar ka, kar ka damu. Insha Allahu zan kula da kaina. Kuma Allah zai dube ni.
Allah ya sa Umma.
Amin Jibrin. Yanzu ka san me nake so? Duk wannan zancen mu ajiye shi haka Jibrin. In muka biye wannan maganganun sai mu kwana muna yi ba mu gama ba. A ci abincin tukunna. Ɗibi yanda zai maka ka ci.
Komai nisan jifa a yanayi ko siffa, komai Nisan jifa na san ƙasa zai dawo.
Bismillahirrahmanirrahim. Zauna, zauna, zauna mana. Ayyo Allah.
Ina wuni, baba?
Lafiya ƙalau, Musa.
Baba, ina gajiya.
Ba gajiya. Lafiya dai ko an ce kana kira?
Eh, lafiya baba. Dama kan magana tafiya Dija birni ne shine na zo neman alfarma.
To wace alfarma ce wannan kuma?
Kamar yadda ka sani baba, ni da Dija mun daɗe muna son juna kuma mun fahimci junanmu sosai.
Haka ne, na sani.
Shine nake neman alfarma ko za a fasa tafiyanta sai in turo magabata na a sa ranar aurenmu.
Musa, aure fa ka ce?
Eh baba.
To, ni dai ban kirta ka ba, amma sanin kanka ne Dija ba ta da wani buri face ta samu damar da za ta ƙara karatun da take daga matakin da ta tsaya. Kuma yanzu ga damar ta zo ta same ta. Yanzu Musa, Dije tana dab da cika burinta akan wannan abu. Da wace fuska zan je in fuskance ta da wannan zancen?
Haka ne baba, na san da Dija ba ta da wani buri irin ta yi karatun likita. Amma Dija ba ta son tafiya garin nan. Na fahimta kawai umarninku take bi.
Ita ta gaya ma ba ta son barin garin?
A'a, na fahimta ne lokacin da take gaya min cewa za ta bar garin nan, za ta koma birni da zama. Sai na ga alamu akwai damuwa a fuskanta sosai.
A zancen da kuke? Ka tabbata abin da ka fahimta ɗin nan ko kiranta aka yi za ta tabbatar da haka?
Na tabbata da haka baba, ko da yanzu za a kira Dija a tambaye ta da zamanta a ƙauyen nan da komawa ta birni, za ta zaɓi cewa gwara ta zauna a garin nan.
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne.
Ya kai malam, ka san gidan Malam Kamilu?
Malam Kamilu baban Dija?
Eh, haka yana da ‘ya guda ɗaya.
Idan ka shiga nan layin gida na ɗaya na biyu za ka gan shi yana kallon kudu.
Nan baya kenan? Yayan ma dai bani cika komawa baya fa.
Asiya.
Na'am.
Anya ku a cikin tafiyar nan babu matsala?
Matsala? Wace irin matsala kuma?
Kin san Malam Kamil ya ce a sanar da shi duk halin da Dija take a ciki. Dan Allah a taimaka a sanar da shi.
To me a ciki? Dan ya ce yana buƙatar ya ji muryarta lokaci kan lokaci.
To wace hanya zaki bi ki sada shi da ita tunda tana birni?
Ha, akwai mana. Ba sai ya samu damar da zai tambaye ta ba?
Ban gane me kike nufi ba.
Laraba, kin ɗauka kawai matsala ta maganar Dija ce kawai?
To menene matakin naki na biyun?
Ai ina nan da shiri na gado.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama.
Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa jiki.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension, wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi. Kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Dawo, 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 dawo na shema.
Dar, dar Arɗo, dar.
Barni.
A'a, ya za a baka?
Waɗu munyal.
Mai raba ni da kai yau sai Allah. Wannan bawan Allah sai da ya sa na sai da dalo guda 10. Akan zan tafi aikin hajji in je in gaida manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ko jakar mahajjata ba.
Kai, me yake faruwa ne?
Jirgi ya makale ne a sama. Yana nan yana ta shawagi, ya rasa yadda zai iya sauka. Yau sati guda kenan. To kai haƙuri, Arɗo.
Ai sai da na gaya maka, tafiya aikin hajji cikin natsuwa da walwala da jin daɗi, babu jan rai, babu je ka ina zuwa. Sai Kautal Juɗe Travels and Tours.
Kautal Juɗe.
Ya kare.
Ai daga jin sunan kasan sunan arziki ne.
Kautal Juɗe Travels and Tours su ne kaɗai mahajjaci zai mu'amala da su cikin jin daɗi. Shekaran jiya a jirgin farko makwabci na ya tashi. A jirgi na biyu abokina ya kuma tashi, ni kuma kaga yau zan tashi.
Alhaji, mu tafi na je na biya wani kuɗi. Kai kuma idan na dawo a radun Allah biya kawai a mayi.
Arɗo, Arɗo.
Ba wani hardo.
Kautal Joɗe, wai wai wai.
Kautal Juɗe Travels and Tours, taken mu shine gaskiya da riƙon amana. Idan kun shirya sai ku nemi mu adireshin mu ko kuma akan lambobin wayoyin mu.
Haya, komai nisan jifa zai dawo. Komai nisan jifa zai dawo. Mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, Mai aika na ce ka dage bin sawu, mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki. Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta daɗewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana sai ka ga ya nuna maka.